أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما اتصل العين بنظر وسمع الأذن بخبر. واتقوا الله فإن الله مع المتقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم تعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وعنهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, mahalicin sammai da ƙasai, wanda ya haɗa fiskokinmu masu mutunci masu albarka a wannan yammaci na Asabar, wato yau 11 ga watan Jumada al'ula, hijira na 1442 daga Makka zuwa Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Disamba a shekara ta 2020. A cikin wannan masallaci namu mai albarka, mai alkhairi, Masjid An-Nur, wato wanda ke tare da ICIC, International Center for Islamic Culture and Education, a cikin wannan gari namu na FCT Abuja, kuma a wannan anguwa na Wuse. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mana albarka a rayuwa, Allah ya amsa addu'o'in, Allah ya rufa mana asiri duniya lahira, Ubangiji ya ɗaukaka mu da musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci da mu. Kuma muna addu'a ga wannan cibiya, wannan center, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ƙara sa albarka a wannan center. Management na wannan center, Allah saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Bayan Allah da suke raya wannan masallaci wajen zuwa sallah, zuwa sauraron karatu da sauran activities, Islamic activities, kowa da kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana tare da ku baki ɗaya. Allah ya mana jagora. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, muna tare da ku yau a wannan maudu'i mai girma, shine taqwa Allah, wato tsoron Allah. Dukkanin al'umma da suka shuɗe sun samu nasara ne a rayuwarsu da alkhairi ta hanyar tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Insha Allah za mu fara tattaunawarmu da duba ga menene ma'anan attaqwa. Magabatanmu individually sun ba da wato definition na attaqwa. Na farko za mu fara da sahabi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ɗan uwa, cousin brother, ɗan uwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ma shine khalifan manzon Allah na huɗu, kuma yana ɗaya daga cikin wato Ahlul Baiti na manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka ce ɗan uwansa shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu arda. Qala, yake cewa game da attaqwa, idan muna so mu gane menene ma'anan attaqwa, ya ce attaqwa hiya al-khawf min al-jalil wal 'amalu bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal isti'dad li yawm ar-rahim. Sayyidina Ali radiyallahu anhu warda yake cewa attaqwa ma'anarsa shine ka ji tsoron mafi daraja, shine Allah, ka yi aiki da abin da ya saukar, shine Alƙur'ani, ka yadda ka amince ka samu natsuwa da abin da Allah ya baka, ko kaɗan ne ko mai yawa, shine kana'a. Sa'annan ka zamanto mai tanadi, ka yi tanadin ranar ƙarshe. To wannan shine idan mutum ya haɗa waɗannan ababe wajen guda huɗu, guda biyar, to.
To ya zama yana da attaqwa. Na biyu, akwai Abdullahi dan Mas'ud, shi ma sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana daga cikin sahabbai masu daraja. Yace idan kuka lura, Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A cikin suratu Ali Imran kenan, aya na 102. Ƙarƙashin haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce a ƙarƙashin wannan aya za mu fahimci ma'anan attaqwa ta hanyoyi kamar haka. Yace ayyu ta'a fala yu'si, ayi wa Allah biyayya kada a saba masa. Wa yuzkar fala yunsa, a riƙa ambaton Allah kada a manta da shi. Wa an yushkar fala yukfar, kuma a riƙa gode wa Allah kada a kafirce masa. Wa shukruhu yadkhulu fihi jami'u yani fi'lu ta'at. Yace godiya ga Allah, duk aikin da ka sani na nagarta, aikin musulunci, aiki mai kyau, aikin lada, yana shiga cikin wato godiya ga Allah. Wa ma'ana dhikruhu fala yunsa dhikru al-'abd biqalbihi li awamirillah fi harakatihi wa sakanatihi wa kalimatihi fayamtathiluha wa linawahihi fi dhalika kulluhu fayajtanibuha. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ma'anan a ambaci Allah kada a manta da shi, bawa ya sanya Ubangiji a cikin ransa a koyaushe, zai kwanta yana tare da Allah, zai tashi ya tashi da Allah a cikin zuciyarsa da makamannin haka. Yace to yayi ƙoƙari kuma ya bi umarnin Allah a cikin harkokinsa na yau da kullum da duk abin da zai aikata a rayuwa. Sa'annan idan wannan Allah ya hana, wannan abu Allah ya hana shi, to yayi iyakacin ƙoƙarinsa ya guje wannan abun, ya nade wandonsa ya gudu wa abin da yake haram, Allah ya haramta shi. To wannan shine ya samu haƙiƙanin takwa. Yace wa qala Talq bin Habib rahimahullah, shi kuma Talq bin Habib rahimahullah yake cewa at-taqwa an ta'mal bi ta'ati Allah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruka ma'siyati Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Yace taqwa shine kai aiki wajen yi wa Allah biyayya bisa kuma annuri, haske na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sa'annan ka nemi lada da yarda a wajen Allah a cikin annurinsa. Sa'annan ka yi ƙoƙari ka nisanci saɓa wa Allah bisa haske na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka zamanto kana tsoron kamu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin kamun Allah wato yafi, wato yana da tsanani, sai ka nisanci wannan. Wannan shine ka samu taqwa. Sai kuma ɗaya daga cikin sahabbai har yanzu, Abi Darda'i radiyallahu anhu qala, shi ma yana da daraja. Yace tamamu taqwa an yattaqillaha al-'abd hatta yattaqihi min mithqala dharratin wa hatta yatruku ba'd ma yara annahu halal khashyata an yakuna haraman yakunu hijaban bainahu wa bainal haram. Fa inna Allah qad bayyana lil 'ibad alladhi yasir yani yusiruhum ilayhi faqala faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara fala tahqiranna shay'an min alkhair an taf'alahu wala shay'an min ash-sharri an yani tattaqi. Yake cewa cikan tsoron Allah shine bawa ya ji tsoron Allah up to the level da zai kai ga hatta komin wato kankancin abin da yake na haramun, ya wato kamar ƙwayar zarra yana gudunsa, kai har ma ya je level da zai iya barin wani abin da yake halal wanda shi yana tunanin kada wato ya ɗauke shi, yes halal ne, amma kada ya ja shi zuwa ga haram. Zai ma yi haƙuri da wannan halal ɗin don kar ya ja shi zuwa ga haram saboda tsoron Allah sa taka tsantsan a rayuwa. Sai ya ce baka ji Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin ƙarshe ƙarshen wato wata sura, ya ce faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, duk mutumin da ya aikata aikin alkhairi komin kankancin sa wato zai gani, ko da ya girman sa kamar ƙwayar zarra ne.
Ƙwayar zarra shine abin da idanunka ba zai gani ba sai ka sa glass ko sai ka sa microscope, sai ka sa wani abin da zai zoom in kafin ka ga wannan abin, shine ake kwatanta shi da zarra. Yace kuma wanda ya aikata aiki na sharri kazalika shi ma zai gani a rayuwarsa ko duniya ko lahira. Yace kuma karkare na alkhairi, ka dubi girman wanda za ka yi domin sa, sa'annan kuma karkare na sharri domin ka ji tsoron wane ne za ka yi ma wannan sharri. Bayin Allah, Imam Thauri wanda ya karanta da Imam Bukhari yake cewa innama sammu muttaqina li'annahum ittaqu ma la yattaqi. An ambaci masu tsoron Allah almuttaquna saboda tsabagin wato tsantsanin su har ma suna iya barin halal don kada su fada wa haram. Yanzu misali, ka je restaurant mai kyau ka sayi abinci ka ci, haramun ne? Bayan Allah haramun ne? Halal ne. Ka sayi rake, wala Allah kana zanne a kofan gidanka, ko kuma kamar yanzu yadda ka zo Annur ɗin nan, kana bakin gate kana zanne sai ka ga mai rake yana wucewa sai ka saya kana sha. Haram ne? Ba haram ba ne, amma kana tunanin mutane yadda suke ganin ka da mutunci da daraja, idan ka sha raken nan akan hanya wataƙila zai rage maka daraja a wajensu, kima a wajensu. To sai ka bari, gashi halal ne, amma sai ka bari don kar wani abu ya biyo baya wanda yake bai da kyau. An gane wannan misali ko? Ba ana nufin ƙarara Allah ya ce maka wannan halal ne shikenan kuma sai ka ce ka bar shi saboda kana jin tsoron Allah ba, ba shi ake nufi ba. Abu ne wanda yake in aka ce maka halal mubah, wato babu laifi ka yi shi, tare da cewa ba wai lada za a baka ba. Yanzu idan na sayi rake a bakin gate na Annu ina sha, za a bani lada? Ba za a bani lada ba, amma kuma za a rubuta mini alhaki? Ba za a rubuta mini alhaki ba. To shine abin da ake nufi wato mubah a nan, wadda halal din da ake nufi a nan na mubah, ma'ana na ibaha. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa yarda yake cewa almuttaquna alladhina yahzaruna min Allah uqubatan fi tarki ma ya'rifuna min al-huda wa yarjuna rahmatahu fi at-tasdiqi bima ja'a bihi. Lalle su masu jin tsoron Allah suna gudun hukumar Allah tabaraka ta'ala ta hanyar barin duk abin da Allah ya haramta, hatta ma idan suka kalli wannan abin zai kawo musu matsala a rayuwa tare da cewa ba laifi ba ne su yi shi, to sai su ƙyale, sai su haƙura, da kuma suna gaskata duk abin da ya zo daga Allah tabaraka ta'ala, ba sa doubt, ba sa samun doubt a cikin ransu. Wa qala al-Hasan rahimahullah, yake cewa shi kuma Hasan yake cewa al-muttaquna ittaqu ma harrama Allah alaihim addu maftarada Allah alaihim. Su kuma yadda wato suka fahimci tsoron Allah har ma suka zamanto daga cikin masu tsoron Allah din, duk abin da yake na haramun suna gudunsa, sa'annan kuma duk abin da yake na farilla suna ƙoƙarin aiwatar da shi. Sa'annan wa qala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, Umar bin Abdul Aziz rahimahullah wato jika ne na Sayyidina Umar. Akwai wani lokaci da Sayyidina Umar yana shawagi a cikin Madina don ya ji matsalolin talakawansa cikin dare, sai ya ji wani gida ana jayayya tsakanin uwa da ‘ya. Wannan uwa tana cewa ki ƙara ruwa a wannan nono domin gobe in an je kasuwa mu samu kuɗi da yawa. Sai ‘yar tana cewa a'a baba, mu ji tsoron Allah, mu sai da nonon nan yadda yake mai kyau da abin nan ɗin nan, mu ji tsoron Allah, abin da Allah ya ba mu mu haƙura da shi ya fi. Allah ya haramta irin wannan aiki, manzon Allah ya haramta irin wannan aiki. Kuma ma na ji Amirul Muminina Umar yana tsawatarwa sosai akan irin wannan aiki, shine algishu, shine cin amana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gashana falaysa minna, duk wanda ya gishu a cikin cinikayya ga al'umma musulmi to baya tare da mu, ma'ana kenan baya tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya mana tsari. Don haka sai Sayyidina Umar yayi shiru yana ta jin wannan jayayya. Tace ki ƙara ruwa, ai Amirul Mu'minin yana nan ne? Shine yar tace Ko da amirin muminina baya nan, amma ai Allahn amirin muminina yana nan, Allahn da ya halicce mu yana nan, kuma yana jin mu. Shine Sayyidina Umar sai makin ɗin gidan. Shikenan da gari ya waye sai ya tara ƴaƴansa, ya ce wane ne yake buƙatan aure? Shine ɗaya daga cikin ƴaƴansa sai ya ce gashi ina buƙatan aure. Sai Sayyidina Umar ya kama hannunsa, sai suka taho wannan gida da ya makin, sai ya ce to akwai yarinya a gidan na aure ta. To ita ce ai asalin mahaifiyar wato a Umar bin Abdul Aziz, wadda ake ce ma Umar Thani. Lokacin da ya zama khalifa na musulunci na duk duniya baki ɗaya, yana da jiki, mutum ne mai jiki in the sense that in yana tafiya an ka kira shi ba zai juya da kansa kawai ba, da jikin duka zai juya kafin wato ya kalle ka. Amma da ya zama khalifa sai da ya zo ya dawo, in ka zuba ruwa a nan na wuyarsa, ruwan zai zauna ba zai zube ba. Ya rami. Na so yayi adalci up to the level that ƙasashen musulunci ba suka wadata da dukiya, inda yake Madina ta wadata da dukiya, sai ya dinga cewa a raba ma jama'a, sai mutane sai a ce masa an raba, a je a gina masallatai an gina, a je a gina makarantu an gina, a biya albashi an biya, a ƙara allowance an ƙara, wato kowa kawai in ka je ka bashi kuɗi sai ce shi ma dama ya fidda zakkansa ma yana so ya samu wanda zai bawa. Kowa yana da wadata saboda adalci. Ya yi adalci a cikin wato mulkinsa. Duk mulkin da aka samu adalci kuma mutane suna tsoron Allah, Allah zai ba su, zai provide musu wato abin nan, wato rayuwa mai kyau ingantacce, sannan kuma za su samu sakamako a wajen Allah mai girman gaske. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, akwai Musa bin A'yun rahimahullah yake cewa almuttaquna tanazza'u an ashiya min alhalal makhafata an yaqa'u fil harami fasammahu almuttaqun. To ala ayi halin idan muka lura duk waɗannan bayin Allah kusan definition da suka bayar ga attaqwa wato yana yaduru yani fi mahallin wahid, wato duk gaba ɗaya ma'ana ɗaya yake badawa. Akwai Maimun bin Mihran, akwai wato Aba Huraira, akwai sau da ire-iren su, akwai Aun bin Abdullah rahimahullah, duka dai sun ba da definition wato na ainihin tsoron Allah. Akwai Rajab Alhamdulillah shi ma ya ba da definition na tsoron Allah. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, akwai samarat ko kuma ka ce mizani da ake wato ainihin auna attaqwa da shi. Na farko akwai anna kalimatul ikhlas la ilaha illallah tusamma kalimatu taqwa. Akwai kalmar da ake shiga musulunci da shi, shine kalmar la ilaha illallah. Sa'annan sammai bakwai gaba ɗaya Allah ya ce musu wato ku tsaya ne, ku tsaya akan la ilaha illallah. Sa'annan annabawa 124,000 da manzanni 315, a cikin su akwai guda 25 da tarihin su ya zo cikin Alqur'ani. Sa'annan wato na farkon su Adam, na ƙarshen su Annabi Muhammad. Sa'annan kuma akwai ulul azm guda biyar, Annabi Muhammad, Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh alaihi salam, alaihim salam. Dukkan su wato a kalmar da suka fi faɗa, suka fi wato suka karantar shine kalmar la ilaha illallah, shine mafi alkhairin kalma da suka zo da shi. Wanda kalmar la ilaha illallah ana ba ta title da cewa kalimatu taqwa, saboda ka dubi matsayin tsoron Allah. At-taqwa ya kai matsayin da aka describing din la ilaha illallah da cewa kalimatu taqwa. Aina? A cikin suratul Fath aya na 26 Allah yake cewa in ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim al-hamiyata hamiyata al-jahiliyya fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa alzamahum kalimata taqwa. Ka gani? Wa alzamahum kalimata taqwa.
Wa kanu ahqqa biha wa ahlaha wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Yayin da Allah ya siffanta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ayyukan nagarta da kirki da jajircewa da tsoron Allah, sai ya ce sai Allah tabaraka ta'ala ya lazimtar musu kalimatu taqwa, shine la ilaha illallah. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, ya ce amara Allah biha ibadahu ammatan wa amara biha almu'minin khassa. Allah ya umurci bayinsa wato generally da wannan kalma da kuma umarni akan attaqwa, sa'annan kuma wato a keɓe particularly akan mu'minai Allah tabaraka ta'ala ya umurce su da attaqwa. Yace yunazzilu almala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun, a cikin suratul Nahl aya na 2. Sa'annan wata ayar Allah tabaraka, okay, Allah yana saukar da mala'iku da ma ar-ruh. Anan ar-ruh ana nufin Jibril alaihi salam, yana ɗaya daga cikin sifofinsa ko sunayensa wanda Allah tabaraka ta'ala ya sanya masa hatta a cikin Alqur'ani ar-ruh. Da ba ta an gane, kamar mun karanta inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, kazalika za mu ga wato tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha, war ruh shi ma Jibril alaihi salam, wallahu a'lam. Sai kuma inda Allah ya ce a aya na 52 a cikin suratu al-mu'minun, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Wannan al'umma ta ku al'umma ce guda ɗaya, kuma ni ne ubangijin ku inji Allah, ya ce ku ji tsoro na. A cikin wato suratu Zumar aya na 16 ya ce lahum min fawqihim zulalun minan nar wa min tahtihim zulal dhalika yukhawwifu Allahu bihi ibada, sai ce ya ibadi fattaqun. Kun gane bayan da waɗannan sifofi da Allah ya siffanta ‘yan wuta da yadda suke ainihin babbakuwa daga sama har ƙasa, ya ce to wannan fa jan kunne ne, ya ku bayi na ku ji tsorona, ku ji tsorona. Ya ce akwai wani aya kuma can cikin suratu Ali Imran aya na 102, mun karanta ɗazu, none mu sake karanta shi, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih har zuwa. Sai kuma aya na farko a cikin sura, a farkon sura na 4, suratul Nisa, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ma'ana kira ne Allah yayi gaba ɗaya da musulminmu da waɗanda ba musulmi ba, manya da ƙanana, shugabanni da mabiya. Allah ya ce mu ji tsoron sa. Shi ya halicce mu daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta maran ɗin matatta, sa'annan daga nan kuma ya yaɗa maza da mata. Mu ji tsoron wannan Ubangiji. Sa'annan a wata ayar Allah tabaraka ta'ala a cikin sura na 4 ɗin har yanzu aya na 131 ya ce wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Wannan shine wasiya da Allah yayi wa halittunsa magabata da na yanzu da masu zuwa. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wasiya ga wa'anda muka halicce su gabaninku kuma muka ba su littattafai gabaninku da ma ku kanku da masu zuwa duka, shine wasiyan cewa ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah bayan Allah shine mafita ga kowace al'umma. Kuma mutum mai tsoron Allah baya kisa, mai tsoron Allah baya sata, mai tsoron Allah baya zamba, mai tsoron Allah baya zina, mai tsoron Allah baya abin wato cutan al'umma, mai tsoron Allah baya zagi, baya cin mutuncin al'umma, bai da reni. Mai tsoron Allah yana siffantuwa ne, za a gan shi very humble, very calm. Kana neman mutum cikakke mai hankali, ka nemi mai tsoron Allah. Kuma shi mai tsoron Allah da ya ɗaga hannu ya ce Allah ba ni kaza, shikenan Allah tabaraka ta'ala sai ya bashi. Yanzu for example irin halin nan da muke ciki yanzu a bayin Allah masu sauraro masu karanci, wannan gaskiya guda ɗaya ne, kada mu yaudari kanmu, ba ɗan adam da zai fidda mu, zai iya fidda mu a cikin wannan halin illa wa? Illa Allah tabaraka ta'ala. For example, zan ba mu example bayin Allah, ai a cikin tarihin annabawa mun san annabin da ake kira Annabi Ayyub. Annabi Ayyub ya yi rashin lafiya ko bai yi ba? Ya nemi magani ko bai nema ba? Shekaru nawa ya rashin lafiya? Shekara 18. Amma daga ƙarshe Sai yayi addu'a ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ka san wannan babu mafita fa sai Allah. Shine ya kira Ubangiji ya ce anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Me Allah ya ce? Fastajabna lahu. Sai muka amsa masa, sai muka fidda shi. Annabi Yunus tare da cewa yayi fushi ne ga al'ummarsa da ya tai musu wa'azi suka ƙi sauraro, suka yi tai musu wa'azi suka ƙi, sai ya fushi. Ya je ya shiga abin nan, ya shiga kwale-kwale, yana so ya haye ya tafi wani gurin. A al'adan wannan zamani, a wannan lokaci, waɗannan al'umma saboda yadda suke da takatsantsan wajen tsoron Allah, shine idan suka hau kan ruwa suka kalli jirgin ruwa yana rawa yana so ya halakar da al'umma, to sun sa akwai mai laifi a cikinsu. To sai su yi kuwa da wuri su ce da Allah wane ne mai laifi a cikinmu? Ana nuna mai laifi, to abin da za su sai su ce don kar ka halaka mutane gaba ɗaya, gara kai kaɗai ka halaka, sai su tura shi cikin ruwa. Haka ne suke yi. To sai suka ga jirgin ruwa yana tangal-tangal, sai suka ce a'a akwai mai laifi, da Allah waye ne mai laifi? Sai annabi Yunus ya ce ni ne mai laifi. Shine sai suka tura shi cikin ruwa. Suna tura shi cikin wannan teku, sai kuma ga shark, babban kifi, ya sai ya buɗe bakinsa kawai ya faɗa shi kenan, sai ya haɗe shi. Yana faɗawa sai ya tuna da tsoron Allah, ya tuna da Allah, ya tuna babu wanda zai fidda shi a wannan matsayin, ga teku ne kuma ga cikin kifi, ba wanda zai fitar da shi sai wa. Kaga da yake yana da wayo, sai ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ya ce fastajabna lahu. Sai kifin ya ji kamar ya haɗe garwashin wuta, sai yayi sauri ya je bakin gaba sai ya fitar da shi. Allahu akbar. Haka mu wa Najeriya da za mu koma ga Allah mu ce la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin, sai Allah ce fastajabna lahu, sai Allah ya karɓa mana. Amma muka tsaya muna waya wani kaza kaza, wani sai wani da wani da kaza kaza da kaza da kaza, wani bai yi kaza ba shi yasa kaza yayi kaza, wani bai yi kaza ba, wallahi ba zai kai mu ko ina ba. Kawai mu koma ga Allah, musamman mu musulmi mun san da haka. Wallahi kun fi ni sanin haka. Eh, ni dan ƙaramin almajiri ne gare ku, wallahi kun fi ni sanin haka sosai. Allah saka muku da alkhairi. Bayan Allah masararo masu karanci, a halin da muke ciki yanzu wallahi muna buƙatar a ƙara tunatar da mu, kusantar da mu zuwa ga Allah, kuma mu ɗin mu ƙara kusantar Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma mu roƙi Allah. Idan muka dage muka ji tsoron Allah kuma muka roƙi Allah, wallahi wannan abubuwan gaba ɗaya sai dai ya zama tarihi, sai dai ya zama tarihi. Tunda akwai ƙasashen da suka shiga damuwa fiye da irin namun nan, amma kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya zafir da su daga baya. Dan haka mu dage mu roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana kariya bayan Allah. A wannan gaba zan ɗan ba da waɗansu misalai wadda zai taimake ni ya taimake mu baki ɗaya a wannan maudu'i. Wani malami nake sauraro yana faɗin cewa yana da aboki, wannan abokin nashi sun tashi tare, shi wannan sai ya karanta abin nan wato a modern education. So da yawa bayan Allah, I'm sorry to say that I have to say, muna yawan cewa western education, alhali da muke ganin westerners ɗin nan ba su da komi komai, suna ɗaukan sa ne daga musulunci sai su canja masa wato alƙibla ko su canja masa yanayi. Amma mu ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya saukar mana da ilmin muka duka daga sama, su attaura, su injila, su wane ne, duk daga sama ne Allah ya saukar duk ilimin muka. Asalin ɗan adam ana haifansa ne bai san komai ba. Allah ne ya gaya mana haka a cikin suratul Nahl, ya ce wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Dama waye halitta? Waye yayi halitta bayan Allah? Ina tambaya. Allah. To Allah ne ya ce mana wallahu, shi Allah, akhrajakum, ya fidda ku, min butuni ummahatikum, daga cikin iyayenku, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Amma daga baya wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Daga baya ne Allah ya ba mu duk wani ilimin da za mu samu, Duk abin da za mu yi a rayuwa daga baya ne Allah yake ba mu. Da haka Turawa ba 'yan adam ba ne, Turawa 'yan adam ne. Da haka kaga kenan asalin ilimi da everything daga Allah ne. To ina ma mu riƙa cewa modern education, tunda everything is there. Dama komai yana nan, Allah ya halicce shi. Kawai dai ana modernizing daga kaya, sutura, daga fatu a koma kaza, a koma kaza, a gyara kaza, a gyara kaza, har a samu kamfuna daban-daban, har a samu competition tsakanin kamfuna, a riƙa gyara. Sa'an nan idan abun hawa ne, da ana hawan jaki, a hau raƙumi, a hau doki, aka zo gradually aka fara samun keke, aka samu mashin, aka mashin ɗin ma kala-kala, aka samu mota, aka samu jirgi, jiragen ma kala-kala. Kaga gradually ana modernizing abubuwa. Don haka sai ka ce ka karanta modern education. Amma ka ce ka karanta western education, to gaba ɗaya kamar kai kana dolantar da kanka ne, ka je ka karanta nasu ne tukunna yanzu ka zama mutum, dama kai ba mutum ba ne. A'a, ka karanta modern education, abin da ake modernizing nashi dama yana can, akwai shi dama. Inna Allaha sani'u kullu sani'in wa sun'ati. To don haka shi wannan ya karanta modern education, wannan kuma ya karanta wato Islamic studies. Sai zai zama imam, kuma ya zama limami na juma'a, khatib. Kullum a mimbari zai yi wa'azi, zai karanta da issue n attaqwa, issue n gaskiya, issue n adalci, issue n tsoron Allah, issue n kaza. Wannan abokin nashi yana sauraron sa kullum, a wajen sa yake sallah, a masallacin sa yake sallah. Kwatsam wannan abokin sai sake samun makaranta masters zuwa Ingila. Sai ya tafi Ingila. Wata rana sai ya zo hutu, ya dawo hutu, sai ya zo ya samu abokinsa malamin nan limami. Ya ce, "Ala gafarta malam, kai, na ga ikon Allah. Ababen da kuke gaya mana akan mimbari ban yi aiki da shi ko kuma bai min tasiri ba, sai da na je Ingila na gan shi a aikace, a aikace na gan shi. Wallahi sai na ƙara jin tsoron Allah, sai na ɗauki wancan fassara da karantarwa da kake ta mana, sai na sa shi a aikace, sai na gano wato ma'anan abubuwan da kake karantar da mu." Ya ce, "Ban gane me kake nufi ba." Sai ce, "Eh, abin da nake nufi," ya ce, "da na je Ingila na yi abokanai." Ya ce, "A cikin abokanai na, wata rana mun je wani restaurant haka, mun sha tea haka. Shikenan muna zanne, sai ga jami'an tsaro sun zo da lasfika, suna wane ne mai laifi ko kuma wane ne ya ɓoye kayan laifi. Shine sai abokina ɗin nan sai ya ce, 'Abokina, ni fa ina da kayan laifi a jikina, zan je a hukunta ni don in samu peace of mind.' Shi wannan ɗan Najeriya sai kama shi, ce, 'Kai, za ka je ka tona asirin kanka?' Sai ce, 'Ah, kai, ya haka?' Sai ce, 'Sake ni.' Ce, 'Ah, kamar ya?' Ya ce, to an yadda in sha wiwi kara ɗaya, ni kuma yanzu a cikin aljuna kara biyu ne da ni. Don haka na yi laifi, na ɗora kara ɗaya akan kara ɗaya da aka bani dama. Da haka zan je su hukunta ni don in samu peace of mind." Abokinsa na ɗan Najeriya ya ce a lambaran ba zai je ba. Sai ya ce masa, "Da Allah, zan je in samu peace of mind, kuma kana abin da nawa." Sai ya je ya ce musu, "Ina da laifi." Shikenan suka sa masa handcuff, suka caje shi, sai suka ga kara biyu na wiwi. Suka ce masa, "Ya aka yi ka ɗora, ka yi laifi domin ka ɗora kara ɗaya kan ɗaya?" Shine sai ce, "Eh, saboda haka ya kawo." Shine sai suka ɗauki kara ɗaya, suka yi taxing ɗinsa abin da ya kamata, aka caje shi. Shikenan sai aka mayar masa da karansa guda ɗaya. Sai aka cire masa, aka cire handcuff ɗin, aka ce masa, "To, kar ka sake." Sai ce, "To, ya gode." Da ya dawo sai ya ƙi wa abokinsa na magana. Ɗan Najeriya nan ya buga, ya buga can tukunna, sai ya ce masa, Ai kai ba abokina ba ne na gaske." Ya ce, "Kamar ya?" Ya ce, "To ni da zan je a hukunta ni in samu peace of mind, in zama mutum na gaske, kuma kai kuma kana hana ni, kaga baka zama abokina na gaske ba. Idan kana so mu yi abokantaka, to duk abin da ya kasance zai tsarkaka ni ko zai taimake ni, to ka goyi bayan abu, ba hana ni za ka yi ba." Allah kuma wallahi ba musulmi ba. Wannan me muka fahimta a nan idan muka kwatanta da halayenmu na Najeriya? Eh, cewa mutum ne fa zai je wajen jami'an tsaro, wani yana kama shi. Ya ce abu na biyu, yana da makwabci, yana aiki a wata kamfani, wadda wannan kamfanin sai an wuce a je makarantar da shi yake karatu, shi kuma yana da abun hawa. Sai ce wannan abokin makwabcin nashi zai riƙa sauke shi, zai rage masa hanya kafin shi ya wuce makaranta.
Shine abokin ya ce a'a, na abin da makwabcin nashi ya ce a'a, baya so. Sai ce me yasa? Sai ce saboda kamfani ta bani kuɗin mota. Ya kuma zan je in riƙa shiga motar ka ka sauke ni, kamfani ta bani kuɗin mota. Sai ce a mai sauƙi ne, sai ka riƙe kuɗin. Sai ce ai in na ci wannan kuɗin ba zan samu kwanciyar hankali ba, ko bacci ma ba zan riƙa yin bacci da daɗi ba. In ka yarda in baka kuɗin da suka bani a matsayin kuɗin mota, ka sa mai a motar ka, duk abin da ka yi da shi dai in ka riƙa sauke ni. Sai ce a shi kuma ba zai karɓa ba. Shine sai ya ce masa to second option, sai ya ce to yanzu ka ɗauke ni mu je wato ainihin kamfanin, sai in gaya musu cewa kai ɗin nan za ka riƙa ɗauka na, kana taimaka mini, kana ka zo ka sauke ni a bakin kamfani ka wuce, amma ga kuɗinsu su riƙe, sai ranan da ka daina ɗauka na sai in dawo su bani kuɗin mota. Kana ganin za mu yi haka a Najeriya? Gwamnati ta ba mu kuɗin mota mu mayar mata saboda wani ya taimake mu? To bari ku ji. Wata rana, okay, ba na son faɗi dai area, amma a cikin Abuja nan, sai wani senator irin ya ɗan fita haka zai je ɗan sayayya da haka dai, ya ɗan fita shawagi haka, sai ya je ga group na 'yan okada masu mashin, ba abin da suke yi illa zagin manya, zagin shugabanni, zagin senatoci, zagin rep, zagin gwamnoni, zagin manya, zagin shugabanni. Senator nan ransa ya ɓaci, ya yi kamar ma har ya tafi zai je shiga motarsa, sai ce kai, shi ba zai ɗan yi wani irin ɗan ƙwarya-ƙwaryan exam ba a nan. Shi ne sai dawo sai ya ce ‘yan okada waye ne kuka yarda shugaban ku? Sai suka nuna wani, suka ce ga shugabansu. Sai ya ce to ya zo, ya zo zai bashi wani sako. Sai ya biyo shi, da suka zo mota ya buɗe mota, sai ya ɗauko kuɗi 200,000, sai ya ce gashi ku je ku raba da ‘yan okada sauran ‘yan uwanka, tunda kai ne shugabansu. Kafin ya zo wajen ‘yan okada nan, daga wajen senator, daga mota kafin ya zo wajen ‘yan okada nan, sai ya ɓoye 150,000. Sai ya zo da 50,000, sai ya ce musu wancan alhajin ya ba mu 50,000, amma ya ce nawa 30 ne, naku 20. Bayan Allah, la haula wala quwwata illa billah. Ya ɓoye 150,000. A ya ɓoye 150,000 ɗin, shedan bai bar shi ba. Rashin takawarsa, rashin consciousness nashi bai bar shi ba. A 50,000 ɗin ma ya ce wai 30 Alhaji ya ce ya ɗauka, su kuma ya ba su 20. Kenan nawa zai ɗauka a cikin 200,000? 180,000. To kana jin da shi ne ya zama senator, nawa zai kwasa? Nawa zai ba wa al'umma? Bayan Allah, mu duba wannan, mu yi nazari. Shi ne sai suka ce a'a, sai dai su karɓi 30, shi ya karɓi 20. Kiki kaka, kiki kaka can. Alhajin nan fa ya kalli kamar ana ta, sai ya taho. Ya zo ya ce me yake faruwa? Suka ce Alhaji 50,000 da ka bayar ne. Ya ce wai shi zai ɗauki 30 sai ya ba mu 20. Shine sai senator ya ce masa kai ka ji tsoron Allah, gaya musu nawa na baka. Eh wallahi dama 200,000 ne bani. Suka ce 200,000, 200,000. To kaga so da yawa zaka ga hatta mu din zaka gani kamar muna zagin manya, kamar muna da ba imani ba ne. Ba mamaki da an jarraba mu da wani abun sai ka kalli mutum ya faɗi warwas. To ka duba irin wannan bayin Allah, dan okada ya samu shugabanci na mintoci, ba awa ba, ba wuni ba, ba shekara ba, na mintoci, amma ya tafi da 80,000, 180. La haula wala quwwata. Duka rashin takwa. Yanzu kana gani idan mutum yana jin tsoron Allah, kana gani misali idan shugaba ne kana ganin zai yi sata? Idan shugaba ne kana ganin idan ya ga al'amura suna lalacewa, baka ganin cewa idan yana da tsoron Allah zai iya ma ya ce yayi resigning, shi baya son wannan matsayi saboda yana ganin ba zai iya ba? To rashin takawa shi yake kawo mana waɗannan abubuwa. Idan mutum yana jin tsoron Allah, bayan Allah zai koma jeji ya riƙa kama mutane yana cewa sai an biya shi kuɗi? Kuna ganin wannan mutum yana da tsoron Allah? Idan aka ce maka in mutum yana da tsoron Allah, za a ce maka daga nan Abuja ba za a iya zuwa Kaduna ba, ana jin tsoro, sai an bi jirgin ƙasa, sai an yi kaza, sai an yi kaza, ba za a tafi da daddare ba, ba za a tafi da sassafe ba, da makamannin haka. Idan dai akwai tsoron Allah, kana gani Bayan Allah a zamanin da saboda tsoron Allah sai ka tashi cikin dare da ƙafa, ka yi tafiya da ƙafa, ka je ka kwana a cikin jeji ba abin da zai taɓa ka, saboda kowa yana jin tsoron Allah. To don haka tsoron Allah ne zai fidda mu a irin wannan matsayi. Kuma rashin tsoron Allah ne kawo mana yanzu muna da bandits, muna da kidnappers, muna da Boko Haram, ga waɗansu abin nan wato haya killers suna nan su daban, ga M419, ga wasu ma suna tafiya da menene POS suna tafiya da shi, sai su makure ka kawai su ce ka faɗi abin da ko su kashe ka, ka faɗi pin ɗinka kawai, sai dai ka ji kawai ana zuge maka. Eh, wallahi bayin Allah a nan Nyanya na je akwai wata mota ne tana tahowa daga Gombe, zan je in jira don in ɗauko shi in nuna masa inda zai sauke kaya. Na yi fakin kawai sai wasu mutane suka shigo mota. Ina tsaye ina cikin motar ba ina waya. Na yi fakin ina tsaye ina waya. Kawai sai suka shigo, wai sun kama ni, wai na yi laifi. Na ce na yi laifi? Suka ce eh na yi laifi. Menene laifi na? Wai ai ba a tsayawa. Sai na ce to okay. Na ji, na gode, na yi laifi. Kun taɓa gani na? Suka ce a'a, ba su taɓa gani na ba. To akwai signboard da kuka sa a nan cewa ba a tsayawa a nan? Sai an sa maka signboard ne? Na ce a'a, ai ba faɗa muke. Ina sai wani oga wannan mara kunya ne zai mana rashin hankali. A sa abin a tayansa, a sa abin a sai na ce okay to ba a bin ku a hankali? Suka ce shikenan. Shine sai na ɗauki waya, sai da na nuna shi wannan ɗin sunan da zan kira, sai ya ga ogan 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 su shi ne ranka da ne tsaya mana. Sai ya ga dai ina kira da gaske, sai ya fita ya ce oga wannan ba zai bata mana aiki, wallahi don ne, wallahi don ne zai bata mana aiki. To yalla bai ya to je ka, je ka, an sallame ka, an yafe ma. Ka duba, na yadda na ce na yadda na yi laifi, amma da Allah ina da ɗan clarification, da Allah akwai kaza da kaza, ba signboard, ba kaza ba kaza ba, ina ruwan sai an sa kai ba ka da hankali ne kaza. Na ce ɗan tambaya da na yi kuma laifi ne. Shine na ce to ba damuwa. To ka duba ka gani bayan Allah, wato a gaskiya Najeriya ne sai dai mu ta roƙon Allah tabaraka ta'ala ya wanke mana, ya gyara mana halayenmu, ya gyara mana halayenmu, kuma mu zamanto mutanen kirki, insha Allah za mu samu nasara a cikin al'amura. Amma idan ba haka ba, al'amuran sun kai matsayi, sun kai wani mataki. Allah dai tabaraka ta'ala muke roƙo ya gyara mana, da mu da shugabannin namu baki ɗaya muna roƙon Allah ya gyara mana halayenmu, ya tsarkaka mu, ya kama hannunmu zuwa aikin alkhairi. Ya kamata in ma za mu criticize, mu criticize kawunan mu gaba ɗaya. Idan kuma za mu yabo, mu yaba kawunan mu gaba ɗaya. Kowa na ƙoƙari daidai ƙarfinsa, sannan kuma kowa na yin laifi daidai ƙarfinsa. Allah dai ya gyara mana, Allah kuma ya sa mu cikin mutanen kirki. Amma sanin mu ne cewa hatta wato wannan littafi na Alƙur'ani mai girma, Allah tabaraka ta'ala ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, ko? To sai ce, sai na manta da sai menene? Hudan, masha Allah, hudan lil muttaqina. A sai alqur'ani nan sukutum an saukar da shi lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. To idan muna laifuffuka, muna yin abin da bai dace ba, kenan ba ma cikin almuttaqin. Amma idan muka gyara, to sai kaga muna cikin. So da yawa ina buga waɗansu misalai, amma ƴan uwana talaka, don ni talaka ne, in kana neman talaka a Abuja nan, in ka zo ka same ni to ka taka birki. Don haka ƴan uwana talaka, talakawa, akwai wani abun da ya kamata mu yi tunani. So da yawa za mu ga cewa mukan zagi masu dukiya, mukan zagi shugabanni, mukan zagi kaza. Fine, alright. Wani sa'in zaka ga muna da gaskiya, wani sa'in kuma ba mu da gaskiya. Amma ina da waɗansu tambayoyi. Da Allah, idan aka ce ga mutumin da yake zuwa a aike shi da mota, je ka ka ɗauki wancan yarinya a waje kaza, ka kaita waje kaza.
Shin mai kuɗi ne yake wannan aikin ko talakan da yake driving? Driver. Driver mai kuɗi ne ko mai talaka? Idan kana da kuɗi zaka je kai driving? Ba talakawa ne suke tuƙi ko? Wane ne yake yin ya ɗauki wancan yarinya ya kai can, ya kai can, ya kai can, ya kai can? A je ka sayo mana kwalban giya kaza. Wa yake zuwa ya je ya sayo? Je ka sayo kaza. Wa yake zuwa? Talaka. Idan aka ce za a yi liwaɗi, wa ake ba wa kuɗi kaɗan a yi liwaɗi da shi? Eh? Talaka. Idan ana so a je a sa bom a masallaci ko a sa bom a church, waye ake ba wa 20,000, 50,000 a ce masa je ka sa bom? Waye ake ba shi? Eh? Talaka. Haka ne bayan Allah ko ba ka? Idan ana son ta'addanci ko kuma a bi kan titi ana ƙone-ƙone da sunan, me sunan wannan abin da aka yi kwanan baya? Zanga-zanga ɗin nan. Menene EndSARS? Su waye ake using? Talaka. Talakawa. Kawali. Talaka. Duk wani ta'addanci da zaka ga abin talaka za a bashi kuɗi kaɗan. Yanzu waɗanda suke kidnapping ɗin nan, akwai kwanan nan akwai wanda ya yi kidnapping da aka matsa masa da tambayoyi ya ce a cikin miliyan 2 rabonsa 50,000 ne. Amma shi ya yi kidnapping. Amma 50,000 za a bashi. Kaga talauci ne ya ja shi ya je mi. To shikenan mun gama da wannan ɓangare. Ɓangare na biyu, da Allah bayan Allah, idan kuka ga masallaci a gari mai kyau, haɗaɗɗen masallaci kamar yanzu na Annur ɗin nan, suwa suka gina? Eh? Suwa suka gina? Talakawa? Ba su. Idan ka ga wata makaranta na Arabiya ne ko dai da boko da Arabiya mai kyau, ga uniform, ga yara suna fitowa, akwai sanitizer, akwai face mask, akwai waye, suwa suka gina? Masu kuɗi. Idan ka ga an ce ga littattafai, ga library na musulunci, ga kaza, ga kaza, ga wani endowment, wani waƙafi, wani kaza, suwa suka yi? Idan an ce ga zakka an fitar, wa yake fitar zakka? To, kaga wannan akwai bayani. Shi yasa ake so kai talaka, idan Allah ya halice ka talaka, to ka yadda da abin da Allah ya baka. Shi yasa an kullura a cikin bayanin mu mun ambaci kana'a a cikin tsoron Allah. Ka yadda da abin da Allah ya baka ɗan kaɗan, kar ka je kai ta'addanci, kuma kar ka bari hatta mai dukiyar ya sa ka ta'addanci. To wannan ka zama mai takwa, at-taqwa. Shi kuma mai dukiya kar ya manta, na farko tsirara aka haife shi, kuma na biyu makaho, domin sai bayan kwana 3 in aka haifi yaro amma yake fara kallo. Sa'an nan kuma an haife shi baya iya magana, baya iya komi. Sai daga baya Allah ya azurta shi waɗannan ababen da muka ambata, har da dukiyar da zai samu. To kaga kenan sai shi kuma ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya dace da wannan dukiya. Kazalika shugaba, idan ka zama shugaba akwai shurut wanda ya kamata ka kiyaye su a cikin shugabancinka, sai Allah ya maka albarka. To duk kowa ya tsaya a inda Allah ya tsaye da shi kuma ya ji tsoron Allah. Duk in muka haɗu sai mu taimaka wa juna. Sarki ya ji tsoron Allah, shugaba ya ji tsoron Allah, mai dukiya ya ji tsoron Allah, malami ya ji tsoron Allah, ɗalibi ya ji tsoron Allah, talaka ya ji tsoron Allah, mabiyi ya ji tsoron Allah, mace ta ji tsoron Allah, namiji ya ji tsoron Allah. Shikenan sai mu taru mu gyara gaba ɗaya, sai Allah ya sa mana albarka a rayuwa. Na'am. Yayi ko? Ya kira sallah? Na'am. Na'am. Saboda kasancewa a lokaci insha Allah, bayanin yana da yawa, amma insha Allah na tafi bi hadal qadr. Wannan zai zame mana kaɗan daga cikin abin da ya shafi attaqwa, kuma na san kamar yadda na fa'idantu da shi, na san kuma ƴan uwa waɗanda suka saurara, na san insha Allah an samu wani abin da aka fa'idantu da shi. Addu'a ta shine Allah tabaraka ta'ala da mu da ku duka, Allah ya sanya mana wannan attaqwa, ya kuma Allah tabaraka ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira da mu da ku baki ɗaya. Kuma ina roƙon muku aljanna bayan na shiga. Idan na shiga kuma in kuka taho zan ce sannunku da zuwa. Alhaji Shehu Abubakar sai yanzu ka iso, to Allah saka da alkhairi, zo ga wajen zama.
So kuma kwanan baya na ji Five Alive ya yi wa DG addu'a kwantena 13 na dala. Kuma a hakan ma ya ce wai DG baya son kuɗi, kwantena 13 kawai. Don haka kaga baya son kuɗi. To ka gani, to ni ma ina addu'a, ni ma in samu kafin DG ya samu, kafin ko ma ku samu. Ba ku ce amin ba. To Allah ya ba da jagora, Allah ya samu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.